Ya ce, "Sannu da zuwa ya Junaid, da fatan ka zo lafiya." Wani murmushi ya sannan ya ce, "Ba na amsa sannu da zuwanki. Wato ko flashing babu bare kira ko?" Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, abubuwa sun yawa shi yasa." Junaid kafe ta yi da ido tamkar kar ya daina. Wani kyau ya ga ta ƙara yi tamkar Balarabiya. Bai san sanda ya furta, "Masha Allah, amarya sosai kin yi kyau." Sun koyar da kai tai tana murmushi tare da wasa da yatsunta. Junaid ya ce, "Na ji sufurinsu suna cewa gobe za ku yi ƙauyawa day." Nabila ta ce, "A sun ce gobe za a yi, duk da goben ma bani da lokaci sosai." Junaid ya ce, "Me za ki yi goben?" Ta ce, "Za mu je gyaran kai da kuma ƙunshi ne." Junaid ya ce, "Allah ya kai mu gobe sai in zo na kai ku, bar na je wajen waɗancan tsofaffin mu ji yanda za mu yi da su." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga ɗakin. Tuni an fara biki, gidajen biyu duk sun cika da 'yan uwa da abokanan arziki. Nabila an mata ƙunshi da gyaran kai tamkar shuwa don ƙamshi da kyau. Duk inda ta gifta ƙamshi ke tashi, ga wani kyau da ta yi na musamman. Anwar tun da ya ƙyalla ido ya ga yadda Nabila ta koma haɗuwa ta sha gyara, tuni hana ta fita. Kwata-kwata ya tattara ya dawo gidansu umman da zama, wai saboda kar Nabila ta dinga fita bai sani ba. Sosai ake masa dariya tamkar wani ƙaramin yaro. Junaid da ƙyar ya ja shi suka fita shiryawa don yau za su yi Arabian night. Nabila tana jin Anwar sun fita da Junaid, ita ma suka fice da ƙawayenta zuwa gidan kwalliya. Faɗin irin kyan da amarya ta yi ɓata baki ne ma. Sosai ta gaji da haɗuwa, sai hotuna ƙawayenta ke yi mata tamkar wata sarauniya. Suna dawowa gidan suka ga Anwar a ƙofar gate, shi ma ya haɗu sosai. Yana ganin Nabila ya wani ɗauke kansa, wai shi ala dole ya yi fushi da ita. Murmushi ta yi, ita ma ta shige gidan abinta. Jidda tuni ta haɗa kayanta ta dawo gidan su Nabila. Dama alhajin nata baya gari, don haka take free, za su sha bikin babbar aminiya. An yi kamu a gidan su Junaid a harabar gidan. Ana gama aka tafi wajen gabatar da Arabian night. Waƙoƙin Laraba aka yi ta sawa tare da shan shayi, sai kuma gasassun kaji da aka yi ta ci. Wannan duk aikin Junaid ne don shi ya ɗauki nauyin komai da aka yi na ranar. Sosai Anwar ya ji daɗi tare da ƙara son ɗan uwan nasa. Sai wajen goman dare sannan suka dawo gida. Anwar suna mota ɗaya da Nabila suna baya a zaune. Junaid na gaba yana tuƙa su. Anwar ya dube ta ya ce, "Kin yi kyau da yawa, my love. Gaskiya ina son ki rage wannan kwalliyar saboda idanun mutane. Ba na son a dinga kalle min ke da yawa." Murmushi Nabila ta yi tare da hararar Anwar ɗin tana yi masa nuni da Junaid. Sai sannan ya tuna ba su kaɗai ne a gun ba, kuma ya tuno da shi ma fa Junaid ya so ta. Don haka kar ya ga kamar cin fuska yake masa. Take ji kunya tare da waskewa ya ce, "Dan uwa, ka yi wa wannan ƙanwar taka magana, na ga ba ta jin ta maganar." Murmushi Junaid ya yi sannan ya ce, "Gabata ta yi yadda take so, ka san nan da jibi ta zama matar aure, komai sai ta komai dole a ajiye shi." Nabila ta yi magana cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Junaid, wai da gaske jibi za a ɗaura min aure?" Wani murmushi ya tare da cewa, "To ko a ɗaga ne sai kin gama shiryawa?" Anwar tuni wani kishi ya shirye da ya ga Nabila na shagwaɓa a gaban Junaid, kuma shi bata taɓa masa ba. Canja fuska ya tamkar ba shi ne ke murmushi ba. Nabila ko kula da canjawarsa ba ta yi ba, ta ci gaba da magana da Junaid. "Gaskiya ka gaya wasu daddy, na fasa sai wata shekara in na ƙara girma." Tana faɗin hakan ta dubi Anwar tana kashe masa ido tare da gwalo. Yanayin da ta gansa ya sa ta shiga nutsuwarta, don gaba ɗaya ya haɗa girar sama da ta ƙasa tamkar zai sa kuka. Suna ƙaraso ya fice daga cikin motar ba tare da ya ce musu uffan ba. Junaid cike da mamaki ya dubi Nabila, ita ma shi take kallo kafin ta fice daga cikin motar ta yi cikin gida. Kwata-kwata Nabila ta kasa sukuni, sai kai kawo take yi tana kiran wayarsa ya fi a ƙirga, amma ya ƙi ɗagawa. Ƙarshe ma ya sa wayar ta a busy. Banɗaki ta shige ta shiga rera kuka tamkar ƙaramar yarinya. Me yasa Anwar yake haka ne? Me ya laifi don kawai tana abu da wasa shine zai mata haka? Kiran wayar Junaid ta bugu ɗaya ɗaga cike da muryar kuka ta ce, "Ya Junaid, dan Allah kuna tare da shi?" Junaid wani zafi ya ji ƙirjinsa ya yi masa, amma daure ya ce, "Me yasa ki kuka ƙanwata?" Kasa ba shi amsa ta yi sai sake fashewa da kukan da ta yi.
Guntsa ido Junaid yana jin kukan nata har cikin ransa. Sai da ya bari ta yi mai yawa sannan ya ce, "Ki zo ki same ni a ɗakin Baba Soja sai mu yi magana." Nabila ta miƙe daga zaman da ta yi a toilet ta wanke fuska ta fito. Ƙawayenta sai tsokananta suke suna faɗin, "Harkin wanke kwalliya kenan. Shi yasa muka ga idonki yayi ja." Murmushi ta yi musu na yaƙe tare da wucewa ta nufi ɓangaren su Baba Soja. An wasan da ya fita daga cikin mota ya haye sama ɗakin Umma, lokacin ba kowa a ciki, duk suna ƙasa ana hidindimu. Zuciyarsa ce yake jin tana masa wani irin zafi. Dan me Nabila za ta dinga magana da Junaid irin haka? Har wani cewa take a ɗaga bikin sai wata shekarar saboda ba ta damu da shi ba. Inda ta san ta fi son Junaid ɗin, me yasa za ta amince masa haka? Wata zuciya ta ce, "Haba Anwar, ta ya ba za ta yi hira da ɗan uwanta ba, kuma ai Junaid ya riga ka fara son ta, amma ta ce kai ne zaɓinta. Ko don haka ai ka yadda da tana son ka." Haka zuciyarsa ta shiga zarya-zarya, wannan ɓangaren ya ce masa kaza, wannan ya ce. Aka ya gaji ya faɗa kan gadon Umma ya kwanta ko zai samu sauƙi. Dan yana matuƙar ƙaunar Nabila kuma yana kishinta, ba zai so a ce ya rasa ta ba. A haka bacci ya awon gaba da shi. Nabila na shiga ta samu Junaid a zaune yana cin abinci, tana zuwa ya ce mata, "Taho ki ci abinci. Na san babu abin da kika ci." A hankali ta ce, "Ba na jin yunwa ya Junaid." Ta samu guri ta zauna tana goge hawayen da yake sintiri a kumatunta. Duban ta ya ɓata fuska sannan ya ce, "Maza ki zo ki sa hannu mu ci abincin nan tun kafin ranki ya ɓaci. Sanin kanki ne na fi kowa sanin in ba kya jin yunwa da kuma in kina ji. Maganar ya Anwar ki rabu da shi, kishi ne yake damunsa ba wani abun ba. Amma na san zuwa anjima zai dawo na noma har ku yi wayar ku kuna wasa da dariya." Ya dube ta ya ce, "Ki matso nan ki zauna ki ci abincin ki, zan je na nemo miki shi in shawo miki kansa in har yanzu gare ki. Har ya zo gare ki. Amma sai kin ci abinci kuma na san sai kin saki jikinki kuma sannan sai kin saki jikinki saboda kin ga dai gidan a cike yake." Take Junaid ya shiga bawa Nabila labaruka masu daɗi da sa nishaɗi. Ai kuwa tuni ta fara murmushi tana dariya. Kallon ta Junaid ya yi cike da so da ƙauna yana addu'ar Allah ya bashi mace tamkar Nabila. Tabbas ya san Anwar ba zai kai shi son Nabila ba, sai dai kawai baya son a ce ya rasa ɗan uwansa saboda soyayyar mace. Kuma iya zaman da ya da Anwar ya san miskili ne sosai, ga kuma kishi da yake da shi. Sai dole sai Nabila ta yi haƙuri da shi dan dama yana son ta, dama abin yana son ta sosai. Da wayo da wayo Junaid sai da ya kauda da Nabila damuwa kuma ta ci abinci ta ƙoshi, sannan ya ce ta jira sa zai je ya zo mata da angonta. Tunda ta yi abin da yake so. Murmushi Nabila ta yi tana bin bayan Junaid ɗin da kallo. Tabbas Junaid na musamman ne, akwai shi da sakawa mutum nishaɗi. Amma a ɓangaren soyayya Anwar ya zarta shi. Dan Anwar gwani ne a cikin gwanaye, samun kanta ta yi da sakin murmushi. Junaid na fitowa suka yi karo da Raihan. Ta ja ba tana faɗin, "Wayyo ya Junaid, zaka rushe kai ka sa na yi bikin sista a kwance." Binta ya da kallo tamkar ranar ya fara ganinta. Cikin ransa yake furta, "Wai dama Raihan haka take da kyau." Lokaci ɗaya ji shi ya koma wata kala. Raihan ganin ya kafe ta da idanu ba tare da ya ce da ita komai ba yasa ta sulale ta bayansa ta gudu. Junaid samun kansa ya da binta da kallo har ta ƙurewa ganinsa. Ajiyar zuciya sannan ya juya ya nufi ɓangaren Umman Nabila. Yana shiga ya samu Anwar sai bacci yake yi, ko takalmin ƙafarsa bai cire ba. Ƙarasa ya wajen gadon ya zauna sannan ya fara cire masa takalmin. Anwar yana jin an taɓa sai buɗe idanuwansa yana jin Junaid yana cire masa takalmin. Sai da Junaid ya gama sannan ya zo zai gyara masa kwanciya sai suka haɗa ido. Junaid ya murmushi yana kallon ɗan uwan nasa cike da so da ƙauna. Shi ma Anwar ɗin miƙiya yana maida masa martanin murmushin da yake masa. Junaid ya zauna kusa da shi ya ce, "Sannu da tashi my boss, wato kai kana nan kana baccin ka hankali kwance kasa sista ɗina kuka ko?" Da sauri Anwar ya dubi Junaid, shi ma ɗin shi yake kallo. Junaid ya ce, "Ya kamata ka rage kishi sannan ka cire komai a ranka, tsakanina da Nabila babu komai sai soyayya 'yan uwantaka. Duk da na riga na sadaukar maka da soyayya ta, wallahi har cikin raina Ban ƙara jin son Nabila ba in dai ba so na jini ba. Duk jikin Anwar sai ya yi sanyi da jin kalaman Junaid. Take kunya abin da ya kama shi. Tabbas ya san Junaid ɗan uwa ne na musamman kuma masoyin da babu kamar sa. Anwar ya miƙe ya zo ya dafa kafaɗar Junaid ya ce, "Kai haƙuri ɗan uwa, ni kaina ina roƙon Allah ya rage min wannan kishin nawa. Amma hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah." Junaid ya yi murmushi ya ce, Kishi kan abin da kake so yana da kyau, don haka da kake yi shine ya tabbatar min da kana son Nabila sosai. Don haka ka je ɓangaren su Baba Soja ka lallashi matarka. Yana ga faɗa masa hakan ya shige ya fice daga cikin ɗakin. Sosai Anwar ya ji rashin daɗi akan abin da ya yi. Don tabbas ya san akwai shaƙuwa mai tsanani tsakanin Junaid da Nabila. Sosai ya ji ƙaunar ɗan uwan nasa tare da jin kunya abin da ya yi. Tuni Anwar ya je ya shawo kan Nabila sun koma inda suke. Washe gari aka fita Mozart's Event. Hajiya Anwar ita ce ta shirya wannan ranar ita da ƙawayenta. Manyan mata ne suka baje kolelinsu, babu namiji ko ɗaya. Sosai aka yi wa Nabila kwalliya ta alfarma tamkar sarauniya. Washe gari aka yi dinner ango da amarya, sosai suka haɗu tamkar kasace suka gudu. Junaid ya yi ɓarin kuɗi sosai tamkar ba nemo su yake yi ba. Lokacin da aka kira wacce za ta ba da tarihin amarya, ba kowa aka kira ba sai Jidda, ƙawa kuma aminiya ga Nabila. Tiryan-tiryan Jidda ta fara faɗin komai na rayuwar Nabila tun sanda suka taso har zuwa wannan lokacin. Nan aka fara tafa mata tare da jinjina wa soyayyarsu da amintarsu. Na aka nemi mai ba da tarihin ango, take Junaid ya fito ya fara ba da labarin Anwar da halinsa da kuma kyautata wa mutane, ƙarshe rufe da addu'ar zaman lafiya ga tsakanin ango da amarya. An ci an sha sannan an cashe sosai, sai wajen 12 suka dawo gida. Washe gari aka ɗaura auren Nabila da Anwar. An sha biki tamkar kar a daina. Magariba na yi motocin ɗaukar amarya suka zo ɗaukan ta. Sosai Umma ta yi wa Nabila nasiha akan zaman aure da kuma kyautata wa miji. Kuka sosai Nabila take har aka fitar da ita daga cikin gidan. Gidan Hajiya Anwar aka kai ta, ita ma sosai ta yi mata nasiha tare da yi musu fatan zaman lafiya, sannan aka wuce da ita gidan ta da ita. Faɗin irin tsaruwar da gidan Nabila ya ɓata lokaci ne sosai aka tsara shi tamka a ƙasar waje, ga kayan furnitures da ya sha kai ka ce gidan 'yar shugaban ƙasa ce. Haka aka kai ta, kowa ya watse ya bar ta sai kuka take yi. Jidda da Raihan da Princess su ne suka tsaya suka gyara mata gidan. Sannan Jidda ta haɗa mata ruwan wanka ta ce mata ta yi. Bayan ta fito ta shirya cikin wata lifaya mai kyau, ta turare ta da turare, sannan ta bata wani. Suna cikin hakan sai ga ango da abokansa ciki har da Junaid. Dan suka shigo aka gama tsokanar su, sannan aka yi musu addu'ar zaman lafiya, kowa ya tafi. Junaid shine ya ɗauko su Jidda da Raihan da Princess ya dawo da su gida. Sun fito za su shiga gida yake cewa da Raihan ta haɗo masa tea ta kawo masa, yana ɗakin baƙi. Anwar tuni ya zage ya fara tarairayar matarsa ba tare da wata kunya ba. Bayan sun yi ta sallah tare da tambayoyi akan addini ta bashi ansa, na ya tafi kanta ya mata addu'o'i sosai. Raihan ta haɗo wa Junaid tea ta nufi ɓangaren baƙi za ta kawo masa, tana zuwa ta yi sallama a bakin ƙofa. Junaid ya amsa mata tare da cewa ta shigo. Shiga ta yi aikuwa ta gansa daga shi sai gajeren da ƙasa ta yara kanta, sannan ta sunkuya ta ajiye masa tea ɗin. Ta juya za ta fita, Junaid ya ce, "Ina son magana da ke, Raihan." Wani faɗuwar gaba Raihan ta ji, tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba. Junaid ya miƙe ya tako har wajen da take ya ce, "Yanzu ajinki nawa a school?" "Ina SS2, yanzu za mu fara jarabawar shiga SS3." Junaid ya nusa ya ce, "Kina da waya a hannunki ne ko kuwa?" "Ba ni da waya sai dai ta umma na." Murmushi Junaid ya yi sannan ya ce, "To hakan ya yi, ki ɗauki wayar umma, zan kira ki anjima zan faɗa miki wata magana, kin ji?" Ta gyaɗa kai alamar to sannan ta fice. Ana gobe su Nabila za su tafi honeymoon Raihan suka zo ita da Junaid. Lokacin tuni sun ɗinke sai zabgalab ɗinsu suke yi. Don Raihan idanunta a buɗe suke kuma ta zo ta haɗu da Junaid shi ma. Nabila mamaki suka bata yadda suke nuna juna soyayya a gaban kowa. Nabila ta ce, "Wai ku yaushe kuka haɗu har kuka ƙulla wannan soyayyar haka?" Murmushi Junaid ya sannan ya ce, "Haba babban yaya, wannan sa idon haka tamkar 'yar jarida." Dariya suka sanya dukansu, nan suka yi ni har dare sannan suka yi musu sallama suka tafi.
Umman su Nabila sosai ta saki kuɗi a kafafen yaɗa labarai akan neman Uncle Abdallah Buzu, mahaifin Nabila da Raihan. Allah cikin ikonsa saƙo ya isa gare sa lokacin yana garin Osun. Tunda ya samu wannan labarin ya tattaro ya taho Kano don shi ma yana cike da kewar rashin ganin iyalinsa. Tuni su Nabila an fita ƙasar London shan amarci. Soyayyar Junaid da Raihan tuni ta yi ƙarfi har iyaye sun sani. Tuni aka bashi ita tare da alƙawarin bayan ta yi kandi za a yi musu aure. A lokacin ita ma Princess aka saka ranar aurenta lokaci ɗaya da su Raihan ɗin. Alhaji Mahmud ba yadda bai yi da Hajiya Anwar ba akan ta dawo gidansa, amma fi ta ƙi, sai da Baba Soja ya sa baki sannan ta amince za ta dawo. Amma tana gidanta sai dai ya dinga zuwa. Haka kuwa aka yi don tuni aka ɗaura musu aure, duk kulawa da bai bata ba a da yanzu wata ita yake bata. Sun koma tamkar wasu ƙananan yara, kullum suna tare da juna. Tun da Abdallah Buzu ya shigo garin Kano yake jin sa cikin farin ciki. Tuni ya samu gidan rediyo ya je ya bada sanarwar shine wanda aka ce iyalin suna nema. Tuni aka fara shelar ganin sa a gidan rediyo. Ai kuwa su Umman su Nabila na ji ta shirya ta je gidan rediyon da yake zaune. Yana ganin ta suka kalli juna, ya taho da saurin sai rungume ta. Tuni ta saka kukan daɗi na ganin mijin nata abin ƙaunarta. Tattarwa suka yi suka nufo gidana, aka shiga waya da 'yan uwa da abokan arziki tana sanar da su dawowar mijin nata. Tuni labari ya zagaye ko ina. Raihan ta kira Nabila ta shaida mata dawowar abban nasu. Nabila na jin hakan ta sakawa Anwar rigima sai sun dawo gida, daman ta gaji da ƙasar. Haka suka tattaro suka yo gida Najeriya. Na Abdullah ya ba su labarin bayan rabuwarsu ya haɗu da Inna Zulai suka yi aure da ita, ta ci gaba da kula masa da Raihan tamkar ita ce ta haife ta. Ya shaida wa Umma Nabila irin wuya da ya sha gun neman ta da yanda suka dawo Kano daga baya har ya tafi kudu neman kuɗi. Da yadda aka tsare su a gidan yari saboda ƙazafin da aka yi musu har ya shekaru 4 ba tare da ya fito ba. Lokacin da ya fito ya zo Kano amma bai samu su Inna Zulai ba, har ya gaje koma ya ci gaba da kasuwancinsa a can. Ita ma Umma ta shiga bashi labarin ta daga farkon rabuwarsu har zuwa wannan lokacin na yanzu. Sosai ya tausaya musu tare da jinjina wa Nabila, nan ya ce yanzu ina Nabila take? Aka shaida masa ta yi aure tare da 'yan ɗan uwanta, yanzu haka ma suna ƙasar London amma sun kusa dawowa. Nabila suna dawowa ta sauka gidan ummanta, tana ganin abba nata ta rungume sa tana kuka, shi ma kukan yake tare da tuno yarintarta. Bayan sun nutsu suka gaisa tare da bata labarin yadda ya kasance bayan rabuwarsu. Sosai Nabila ta tausaya masa, nan suka shiga hirarsu ta yaushe gamo. Bayan wasu watanni, tuni aka mai da auren Umma da abban su Nabila. Lokacin tuni Nabila ta koma ta ci gaba da karatunta, ga kuma waƙar ta tana yi. Da yanzu haka har 'yan fim su ma suna siyan waƙoƙinta suna sakawa a fina-finansu. Tana samun kuɗi sosai ga sunan da ta yi a duniya. Tuni ta samar wa mahaifinta sana'a ya fara kasuwancin sai da atamfofi. Allah ya sanya wa kasuwancin nasa albarka sosai, yake samun kuɗi abinsa. Nabila duk Juma'a take shiga asibitoci da gidan marayu tana kai musu sadaka. Yau ma kamar koyaushe tana tafi ita da Raihan a cikin asibiti suna gaban kuɗi. Suna zuwa wajen wata mata wacce kafar ta ɗaya take a yanke. Ƙuda sai biyanta suke suka tsaya. Nabila ta ce, gidan Allah wannan baiwar Allah ga rana tana ƙoƙarin zuwa kanta amma ba za ta iya matsawa ba. Jiya suka yi matar ta ce, Nabila ke ce haka? Da sauri suka dube ta sosai don ganin wace ce. Hajiya Sara ce, duk ta rame ta lalace kamar mai cutar HIV. Nabila ta ce, Hajiya Sara, ke ce haka dama? Kuka Hajiya Sara ta shiga yi tare da roƙon Nabila gafara akan abin da ta yi musu. Nan Nabila ta ce, idan na yafe miki ita kuma wacce kika janyo ta rasa ranta fa? Kin ga yadda duniya ta yi da ku, iya haka kawai ya ishe ki ishara. Lokacin da kuke kan ɗokin duniya kuke saɓa Allah, lokacin babu irin nasiha da bai muku ba, amma kuka share tare da toshe kunnuwanku. Abubuwan da kuka yi wa Allah yana da yawa, amma shi Allah gafurur rahim ne, kuma ba a shiga tsakaninsa da bawansa. Ni dai na yafe miki duk abin da kuka min, sai ki nemi yafiyar Allah tare da tuba, kuma tuba na gaskiya. Hannu ta zura cikin jaka ta zaro 100,000 ta ajiye mata a gabanta ta ce, gashi na ki siya magani. Nan suka miƙe tare da shigewarsu suka tafi suna jinjina wa lamarin. Bayan shekaru 2, tuni an yi bikin Junaid da Raihan. Princess ita ma ta yi aurenta. Junaid Abuja suka tare tun da a can yake aikinsa. Lokacin Nabila ta haifi ɗanta namiji mai suna Abban ta Abdallah, suna ce masa Na'im. Ita ma lokacin ummanta ta haifi ɗanta namiji mai suna Mahmud, suna kiransa da Aki.
Wato ɗan uwa, wadda ita ma ta kuma Jidda ita ma ta kuma haihuwa, ta haifi mace mai sunan Innata. Tuni su Nabila an sha kwana a arziki don ita kanta ta samu kuɗi sosai. Anwar ko yanzu koyaushe yana gida, ya daina fita ko ina. Dan ya ce yanzu lokacin zama ne ya bawa iyalinsa kulawa tunda ya samu arzikin da yake buƙata. Tunda ya dawo gida ya fara hana Nabila yin waƙa, sai ya ta faɗa wai tana shiga haƙƙinsa, ba ta bashi kulawar da ta dace. Haka ta tattara ta haƙura da waƙar ta dawo bashi kulawar. Raihan ta haihu ‘yarta mace, su Nabila tuni aka shirya aka tafi Abuja don kulawa da ‘yar uwarta. Ranar suna yarinya ta ci sunan Nabila, suke kiranta da Ukhti. Sosai Nabila take ji da Ukhti don tana son yarinyar. Satin su biyu a Abuja, Anwar ya zo ya ɗauke ta yana ta faɗa wai ta je ta tare a can, ko kunya ba ta ji tana matsayin babba. Shiru ta masa har ya gama, sannan ta kalle sa tana dariya ta kama kunnenta ta ce, "Ai mana afuwa babban yaya, ka san takwara akwai daɗi kuma ina son bebin ne." Ranar tun da suka dawo ya biya gidan hajiyarsa suka ajiye Na'im wai yana hana su hutawa. Hajiya ta ce, "Ku bani shi tunda ba kwa so, daman bani da mai ɗebe mun kewa." Suna da gida Jidda ta kira Nabila ta ce ga ta nan za ta zo. Ba fi minti 10 ba sai ga Jidda ta zo, nan suka sha hira tare da tambayar ya lafiyar mai jego da yake bata je sunan ba ita. Jidda ta dubi Nabila ta ce, "Wai me yasa kwana biyu na ji ke baki sabuwar waƙa ba?" Murmushi shi Nabila ta yi sannan ta ce, "Oga ya hana waƙa Jidda, ni kuma abin da yake so shi nake so. Dama babban burina a waƙa duniya ta sanni, to alhamdulillah duniya ta sanni. Duk inda na fita sai kin ji ana yaba min, kin ga kuwa burina na son zama mawaƙiya ya gama cika. Ina kuma jinjinawa waɗanda suka tsaya tsayin daka suka tallafa min har na taka waɗannan matsayin. Ciki akwai yaji sai kuma Jidda ta, sai kuma uwa uba masoyi abin ƙauna ta, uban ƴaƴana ya Anwar. A yanzu ba nan abin da na nema na rasa na rayuwa, don haka na gode wa Allah da tara ni'imomin da ya mun." Murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "A da in kina waƙa na kan yi tunanin ɓata lokaci ne, amma a yanzu ni da kaina waƙar ki nake kunnawa in na shiga damuwa ta ɗebe min kewa. Tabbas waƙa baiwa ce, ba kowa Allah ke ba wannan baiwar ba. Allah ya sa ni ma in tawa Nabila ta taso ta ji mai sunanta." Dariya Nabila ta sa ta da cewa sai ta zama Little Bila mawaƙiya ba. Jidda ta buɗe jaka ta ɗauko Nabila wani haɗaɗɗen ta ce, "Ga wannan, sai ki sha da zaki ƙara." Anwar yana jin fitar Jidda ya fito daga cikin ɗaki yana cewa, "Wannan hirar haka an bar ni ina ta faman miƙa." Tuni ya saɓe ta ya nufi kan da ita. Nabila sai Lila take tana faɗin, "Me yasa baka gajiya da my love?" Murmushi ya haɗe da baki waje guda na, "Ke ɗin ce ta musamman, komai naki na musamman ne, kuma a koda yaushe ƙara zaman min sabuwa kike, tamkar yau aka kawo min ki." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata, kuma a daidai wannan gaɓar za mu ce alhamdulillah. Domin kuwa duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Mawaƙiya. A madadin mawallafiyar littafin 'yar mutan Kanawa, sai kuma ni da na jagoranci karanta muku shi, wato Dr. Maryama, nake cewa saduwa alkhairi, ma'asala.